أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Da wannan ya kyau sosai. Na ga yadda ya naɗe shi ya yi kyau haka. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. A rage na cikin yawo, a rage. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan lokaci ta ranar wato 18 ga watan 6, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya daidai da 20 ga watan 12, miladiya 2024. To, huɗubar mu ta yau da na so in yi ta akan wani abu daban, amma dole za ta iya juyawa ta koma kan abin da ya shafi tarbiyya. Sakamakon ɗazun nan akwai abin da nake ji daga gida yana faruwa, cewa akwai wasu suna ta faɗa ta can. Haka ne ko? Matasa sun zara makami da wuƙaƙe da adda da barandami, suna son su kakkashe junansu. An yi kisa ne? An kashe wani? Yanzu haka yau? Jiya an kashe wani? A ina aka kashe? A jikin firamaren aka kashe wani? Firamare na Wangaleto? Sun ƙona azuzuwan makarantar boko guda nawa? Guda uku, da ofis ɗin makaranta, da ofis ɗin hukuma wanda aka saka a wajen.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To kun ga irin kinkisan al'umman mu kenan, irin abin da iyaye suke aifa kenan. To kun ga wannan musiba ce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. La hawla wala quwwata illa billah. La hawla wala quwwata illa billah. La hawla wala quwwata illa billah. Allah ka shiryar da su. Allah ya shiryar da su. Allah ya shiryar da iyayen da suka haife su. Idan kuma ba da laifin iyayen ba ne, Allah kar ya kama iyayen da laifin da wawayen ƴaƴayensu suke aikatawa. To, ba da mu gushe ba muna faɗan abin da Allah ya ce. Allah dai a Ƙur'ani ya ce, wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquk wal aqibatu littaqwa. Allah ya ce wa amur ahlaka bis salati, ka umurci iyalanka da sallah, ka ce su yi sallah. Wastabir alaiha, Allah ya ce ka doge ka yi haƙuri akan haka, ba za ka bari ba har sai ran da Allah ya raba ka da duniya, sai ran da ka mutu. Kai da iyalanka gangam ku riƙe juna, ka dinga gyara su, suna ɓallewa kana jawo su, suna kaucewa kana jawo su, da ƙarfin Allah kana dawo da su kan hanya, kana dawo da su kan hanya, sai sun mutu ko in kai ka mutu, sai kafin nan kuma a huta. Allah ya ce haka za a yi ta yi. To amma mutane da yawa da Allah ya jarabce su da aihuwa a yanzu, don aihuwa yanzu jarabawa ce, ba sa kulawa. Na sha gaya muku cewa duk lamarin da ka gani in dai na ɓacin tarbiyya ne, akwai taimako mai tsoka mai ƙarfi daga wajen uwa da uba wajen lalacewan ƴaƴaye. Ba haka ba ne? Duk lokacin da ka ga ɗa ya lalace, akwai taimakon ubansa a ciki. Duk lokacin da ka ga ɗa ya lalace, akwai taimakon uwarsa a ciki. Kun yarda da wannan magana? Na rantse maka da Allah, ba ɗan da zai lalace a yanzu ka ce wai uwarsa bata sani ba, ubansa bai sani ba, kuma ka ce ba hannun uwar, ba hannun uban. Kaɗan ne aihuwan da za ka ga an yi ɗa ya zo ya ƙwace, ya fi ƙarfin uwa, ya fi ƙarfin uba, wallahi babu hannun uba a ciki. Ka ce babu hannun uwa, kaɗan ne. Yanzu alal misali in ɗauko maka tun daga farko tarbiyya ma tukunna yadda take lalacewa ta taɓarɓare. Bari in gaya maka gashi kamar haka. Na farko, duk lokacin da mutum zai yi aure bayi da kyakkyawan niyya a cikin zuciyarsa, tun daga lokacin ya fara rasa 'ya'yan kirki. Ina fata muna fahimta. Tun daga lokacin da mutum ya zo zai yi aure bayi da kyakkyawan niyya a cikin zuciyarsa, tun daga lokacin ya rasa 'ya'yan kirki. Domin ran da ka ga uwar kana so, me a zuciyarka? Ka manta da cewa auren nan Allah ne ya ce a yi, duk abin da Allah ya ce a yi ibada ne. Allah ya ce a yi sallah, ya ce a yi azumi, yanda kuma ya ce a yi azumi, a yi sallah, a yi zakka, haka Allah ya ce a yi aure. Yanda zakka da sallah da azumi ya zama ibada, to haka shi ma aure ya zama mene? Ibada. Yanda idan ka tashi kake da ka yi bautan Allah na sallah ko azumi ko zakka ko aikin hajji ko azumi, kana jin wa Allah za ka yi bauta ne wannan, kuma kana neman lahira ne da shi. To haka kuma a zuciyarka in da ka nemi aure ka saka a zuciyarka hakan wannan ɗin inda kake ji haka ɗin bautan Allah ne, ibada ne, da ka nemi kuma lahira da aljannan Allah da shi ne, ka saka wannan a cikin zuciyarka. To kaga wannan aƙidar da na faɗa ɗin wanda ake buƙata a samu a cikin zuciya, in da ka matsa masallacin nan kowa ya bayyana abin da ke cikin zuciyarsa, bai auri uwar 'ya'yansa da wannan niyyar ba. Ina fata muna fahimta. Bai auri uwar 'ya'yansa da wannan niyyar ba. Wata abu ne a cikin zuciyar shi kawai na ado, na kyawun fuskanta, da hancinta, da bakinta, da siffanta, da suturanta, da tafiyanta, da jin daɗinsa, shi kawai yake damuwa. Shine abin da yake gabansa, abin da yasa zai yi auren kenan.
Shi yasa da ka ga wasu wawayen idan sun auri mata har gwada ta suke, suna cewa matan shiga moto ne. Sai je buɗe moto kawai saka ta a gaban moto, ana tafiya, duk inda ya ga abokansa, ya salamu alaikum, salamu alaikum, wai a ga matansa fa galliliya ce. Shi ya auro handsome, yan boko kenan ko yan jahilci ko Allah ya sauƙaƙa. To wannan fa shine asalin manufan da ke cikin zuciyar mutanenmu in sun tashi yin aure. Na fata mun fahimta. Su kawai sun ɗauki cewa aure buƙatansu ne suke son su biya na sha'awa su ƙarasa. To duk wanda yake da wannan manufar a zuciyarsa tun ranar aure, wallahi ya rasa ƴaƴaye, saboda bayi da kyakkyawan nufi a cikin zuciyarsa lokacin da zai auri wa mata. Ina fata mun fahimta. Na ɗaya kenan. Na biyu, idan mutum ya je ya yi auren, neman auren, kafin ya auro matan ya kawo ta cikin gidan, in ka je ka ji abin da ya faru tsakaninsa da uwar kafin ya auro, sai ka sha mamaki. Nan na zo na dinga sulhun aure, abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Gashi tana son sa, shi ma yana son ta, amma zaman lafiya ya gagara, musibu na ta shiga cikin zaman auren nasu. In ka lura kuma sai ka ga wasu abu nan da ba su taka sun karya ba. Sai na ce, malam, ka ji tsoron Allah a cikin neman auren kun nan su kun sabo Allah. Tana son ka, kana son ta, amma abu ya gagara, ni ma na gaji da sulhu. Ka ji tsoron Allah, kun saba wa Allah cikin neman auren. Subhanallahi, a'a malam, babu har da ce subhanallahi. Sai na ce to na ji. Matar wallahi tallahi wata rana da ta zo gidana sai na gaya mata haka, wallahi sai ta sunkuyar da kai. Buɗan bakinta ta ce wallahi haka ya dinga zina da ita kafin ya aure ta, kafin a ɗaura auren. Wallahi tallahi ta ce kafin ya aure ta haka ya dinga zina da ita fiye da matan da yake da shi a gida, haka yake zina da ita. To ta ina ne za a zauna lafiya? Kuma ƙarshenta auren ya mutu, dama ba zai zauna ba auren. Ko a sha wuya ne a ci gaba da zama a haka, a kuma aifi bala'i, ko kuma dai ƙarshe a rabu. An haɗu a tsiya, an rabu a tsiya. An haɗu a fushin Allah, an rabu a fushin Allah. Duniyan ba daɗi, kuma haka lahiran ma ba za ta yi daɗi ba, sai an tuba. Me yawa ana fahimta? To in ka je guraren da zaka je ka samu aka yi aure da yawa, da ka je ka samu auren fa kafin a yi shi an dasa akan sabon Allah auren. Ina fata mun fahimta. An dasa abun akan sabon Allah. Shi yasa wata da ta zo ta same ni, wai ta kawo ƙara a cikin ofis ɗinmu na security in bi kadinta, wani ya yi ta zina da ita, kuma yanzu ya zo ya ce ba zai aure ta ba, in kira shi in haɗa su a saka rana kawai ran juma'a. Na ce tashi ki tafi, an kiyaye. Da ƙarfi ya miki zinan? Da ƙarfi ne? Ina uwarki, ina ubanki? Da na bincika babanta Allah ya ji rai, kafin nan sai na samu baya da lafiya ne, yana kwance a gida, ita kuma iskancin ta kawai take ta yi. To kaga in dai al'amari a hannun mata ne, abu ɓace yake yi. Ba haka ba ne? Uban bai da lafiya, Allah ya ji kansa. To kun ga irin waɗannan shine abin da yake faruwa. Zaka ga yarinya galleliya budurwa, amma abin da yake faruwa a ƙasa Allah ne ya sani. Allah ne ya san abin da yake faruwa a ƙasa, muggan abubuwan da yake faruwa. Wannan shine. To kaga a haka ne ake zuwa. Illa na gaba shine ran da aka je neman auren, ba a nemi izinin uwa, ba a nemi izinin iyayenta ba, sai a fara neman aure. Wannan musiba ne shi ma, saboda an saba dokan Allah. Mace ba a neman ta sai an nemi izinin iyayenta. Illa na gaba, dogon nema, shi ma yana ɓata tarbiyya. Domin dogon nema, a yi ta nema, a yi ta nema, har sai shaiɗan ya samu rabonsa a cikin neman auren. Wai ka ji ana neman aure shekara 1 ana tare, shekara 2, shekara 3. Haka wata yarinya ita ma ta zo gidana, da ita da wata mata aka kawo su. Wai me damuwar? Ita ma the same case. Ya ba da sadaki, ya yaudari uwarta, ya yaudari ubanta, dukka aka sallama masa. To shikenan yana zuwa hira, yana zuwa hira, kullun yana zuwa hira, sai da suka yi shekara 3 ina tsammanin. To sai ta zo da namban wayansa don Allah in kira shi in masa nasiha. Ta ji labarin yana neman wata har ya kai sadaki, ta ji labari cewa an saka ranar aure. Ina kallon ta ce can ta ji ta zo min da wani kati, ta ce ya tabbata malam ga katin auren ta samu ta wani waje. Sai na ce yanzu me ke so?
Sai na ce ma matan da suka taho tare ɗin, na ce yanzu tuntunin da nake wa'azi saƙon bai isa muku ba ne? Ai ga lasfiƙan yana isarwa. Kuma mun sha wa'azi akan wannan mushkilan. Me yasa ba ku yi aiki da shi ba? Yanzu ne kuke son in warware muku al'amari ya warware? Na ce me yasa ya gudu ya barki bai aure ki ba? Ke ki ji tsoron Allah. Iyayenki su suka ja miki, da suka karɓi sadaki suka bari ba su yi aure ba. Suka bari yanzu Allah ne kawai ya san ɗakunan da ya dinga kai ki, ko hotel ko kuma ɗakin gayu. Allah ne ya san abin da ya dinga faruwa. Daga baya kuma shi mahaukacin ina ne ya gama da ke, kuma yanzu zai aure ki. Ai angwanci babu ai. Ko ya aure ki ma ba zai damu da ke ba. Saboda me yasa? Ya cinye miki angwancin, budurcin ya ƙare. Kuma gaskiya ne. Ai wanda aka ce daga farkon haɗuwa sai aka yi aure, za ga angon ran da aka ɗaura aure gaugawa yake tafi gida. Amma in aka ce maka an jima ana wani neman aure, wallahi kaga ango ne ran da aka ɗaura aure sai ka gan shi a gindin titi yana ta surutunsa, a ce, "Ah, kai an ɗaura aure, tashi ka tafi." Ina, ya cinye angwancin tuntuntunin, ko ya shiga cikin gida daidai ne da yanda wani ya auri matansa shekara guda. Saboda abin da yake faruwa a tsakaninsu mungun abu ne, sun riga sun cinye danƙon zumuncin a waje. Ina fata an gane. Yasa macen ma ita ma dabba ce, ai kina bari a cinye miki angwancinki, in ya aure ki ba zai ganki da kima ba ai. Ba da ki daraja ba. To kun ga daga cikin abubuwan da yake jawo tarbiyya yake ɓaci. Ina fata muna fahimta. Tun farko iyayen su suke dasa fitina da sharri a cikin rayuwar auren kafin a aura. Masu hankali suna lura, da wanda bai yi aure ba shi ma yana lura dan ya kiyaye ko? To ku lura da wannan matsala. Wanda ya samu kan wannan matsalan to sai je tuba. Wanda kuma bai yi ba to kar ka afkar da kanka. Daga cikin matsalan da yake kawo rashin tarbiyyan ƴaƴayen da muke haifa su zo su fi ƙarfinmu, su yi ta sara suka, ba su kallon kowa da gashi, shine lokacin da aka je aka ɗaura aure. Abu Sumayya ya sha yin wa'azi in da a yi ɗaurin aure ko bayan an yi ɗaurin aure, cewa kar ku yadda ku yi zalunci wajen saɓa wa Allah akan ɗaura aure da biki. Akwai yadda musulunci ya tabbatar da yadda za a yi biki. To amma da a yi aure sai ka ga an je an yi fati, kuma auren musulunci ne, kuma mu mun san fati kafirci ne. Till down, yankan cake, mother's night, ko duk wannan tsari ce ta kafirci. Almubazzaranci duk kafirci ne. Sai ga ɗan talaka, jikan talaka, talaka, uwar 'yar talaka, ubanta talaka, kakanta talaka, sai ka samu duk dangin mijin da kuma dangin matan ma da wuya ka samu masu kuɗi. Amma ran da aka zo za a ɗaura aure, ko a GRA iskancin da ake da ƙaryan da ake a GRA ma ba a yi. Sai ka je an je an sayi wani kofi, sai a manna hotonsa, a na manna hotonta, ya wani dafa mata kafaɗa haka. Na ga wani an yi masa enlargement, na ce, "Oh!" Na ce, "Kai mahaukacin ina ne kan?" Na ce, "Kai ka duba ka gani, ga hotonka, ga hoton matan, ya aka yi hankalinka ya ɓata? Ka duba mata galliliya, dubi hancin kallabce ce kaman an wawuro wani laka ya manne. Kai ka tona wa kanka asiri ai." Yanzu kowa ya zo matan nan da ya ce galleliya ta auri wani botoramin hanci. Na ce, "Ai ka cuci kanka, ga ka baki, ga tabara." Kuma kullum wani ya zo dai duba, na rantse na ce ko mata ne in sun zo ba za su dinga kallon ka ba, sai dai matan nan ƴar uwarsu za su dinga kallo mai kyau. Kai kuma a dinga kallon ka ana cewa inna lillahi, aka yi idan ta ya makance, har ma a zuga matarka ta ce gaskiya na yi zaɓen tumun dare. Sai ce, "Eh wallahi ai malam haka ne." Na ce, "Ka gane kuranka, ai an yi an buga an watsa." Kuma dan dabba ne sai a je ka ga cikin santaral shagon wani an manna, ma'aikata kaza an je an manna, wai an je an ajiye kalanda ne, in ka zo sai ka ga kwanan wata nawa ne. Ai matanka ne kwanan watan, ba haka ba ne? Kuma kowa ya gani an tona maka asiri. To kaga a haka ma ai wauta ne. Duk yana daga cikin lalata tarbiyya da kuke ji, sai fushin Allah sai ya hau. To daga cikin illan shine ran da za a ɗauko amaryan sai a je a taru, tsoka biyu ne fa aka matan da miji, akan tsoka ɗaya tak, mata guda ɗaya, mata guda ɗaya tak. Sai a je a ɗauko tulun motoci, su kuma gayu jahilai, sai a je a ɗauko aron mashin, a ɗauko aron moto, sai ga an wani saka double sigina. Ni nakan ga mutum kaman irin kadakto, Kaman ya koma yaranta. Sai kaga ya je ya ɗauko aron moto, sai shi ma ya je ya saka double sigina. Ai yaranta ne wannan, mahaukaci yake wannan. Ai ni ban ɗauki mai hankali da wannan abun ba. Ko kai abokina ne na ganka na yana mun yanke abokantaka da kai dan baka da hankali. Sai ga mutum ya je ya shigo moto yana wani haka, yana wawa, ya gama ta yana wani tuƙi haka. Ko ba haka ba ne? An wani saka double sigina, sai a saka wani kiɗa ana wani tafiya. Sai ga wata shegiyar yarinya tana wani tafiya tana haka, motan da ba na ubanki ba, shi ma wanda yake tuka shi din aro, wanda yake tuka kin aro yayi. Ana wani jiji da kai, an kunna kiɗa ana wani haka, ana wani haka. In yan keke napep ne su zo su takura hanya, za a wuce da gawa sun cike hanya, da a wuce da marar lafiya sun cike hanya, za a wuce da mata mai naƙuda sun cike hanya. Mutane suna da buƙatan su, an toshe hanya. Akan wa? Wata yar ficiciyar yarinya wai an yi aurenta, wani gabo ya zo ya cika hanya. Wannan zalunci ne. Mutanen da duk suka Allah isa akan wannan auren, auren ya kwashe albarka. Me ya kuna fahimta? Duk wauta ne. Ai ana hana mutane suna ƙi ko? To su je su yi ta yi su ta aihuwan tsiyawa kansu. Ko ka bi Allah ko ka sha wuya. Ina fata muna ganewa. To daga cikin matsalan da ake fama da shi bayan wannan, lokacin da aka auri matan nan, ana son fa ka shiga cikin ɗakin fa malam, in ka je a yi alola ne, ka ce mata na zo mu yi alola. Ba wai kana shiga da ka fara tunanin wani abin nan ba ne, a'a, zo mu yi alola. Ku yi raka'a biyu da kai da matarka, ku kuma gode wa Allah. Sannan kuma sai kai mata nasiha, ka kama gashin kanta, makwarkwaɗan kanta na goshi ake nufi, sai ka riƙe, sai ka yi addu'a: ya Allah, ina roƙonka alkhairinta da alkhairin da aka gina ta akan wancin iyayenki, da Allah fi mutuncinmu su tsaukaka su zamanto kaza kaza kaza. Cusa mata aƙidar da yasa kai auren. Shikenan wannan magana yayi. An fahimta? Ka cusa mata Allah a zuciyarta, jikinta yi sanyi. Sannan daga wannan lokacin sai kai kuma ka kawo ɗan kaza, za ga tana ɗan ƙi da ka ɗan gutsura dai, ka ɗan gutsura mata. Ba shikenan fara angwanci ba? Wallahu alam. To amma madadin a yi wannan, sai ka ji an je an ɗauko bulufin an kunna, ka keta tarbiyan gidanka. Duk gidan da ake kallon wannan batsan, ana ƙona alherin da ke ciki. Duk gidan da ake yawaita karatun Alƙur'ani, musamman suratul Baqara, gidan shi na rayayye, in ji manzon Allah. Duk gidan da kuma ba a karatun Alƙur'ani, manzon Allah yake cewa wannan gidan mushe ne. To yasa ko aure zaka yi, in ka je gida mushe, kar ka kwaso wa kanka musiba. In ka je ka auro, kai ma ka san me yasa ka auro. Yan uwa, ana fahimtar wannan? To daga nan kuma sai kaga an keta alfarman Allah. Yana daga cikin tarbiyya da ake batawa, kuma yana daga cikin musiba shine baka tantance gidan da zaka je ka auro, baka tantance uban da zai zama sirkinka, baka tantance uwar yarka. Kawai yarka gani ta burge ka, ba ruwanka yar waye yar waye, sai ka je ka kwaso ta, ka yayi mota, ka ɗibo kanka wani lokaci musiba, sai ka zo ka dasa. To a cikin gadon su a gidan akwai masu gadon ƙarya, yana nasu, akwai masu gadon sata, yana nasu, akwai masu gadon kowane irin hali, akwai dangi masu gadon kaza. Sai ka je ka auro matarka, hala tana ɗan sace-sace, ko tana da wasu ɗabi'u ko na rashin tsoron Allah, duk ana gado. Sai ka zo ka ɗibo ka kawo gidanka, sai ga wani ɗabi'ar da duk danginku ba a taɓa yi ba, ga kuma wani ɗa a cikin wai tsatsanka ya fito yana aikatawa. Kayi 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 kayi, yaron ba daidai na ba, wani gadon tsiya ya kwaso. Kai ne baka tantance ba lokacin neman aure. Ina fata mun fahimta. Dan da ka ga wani yaron a kai shi police station ya bai bari ba, a fito da shi, a kai a kai a kai, tun laifin nan shi baya jin tsoro kuma bai damu ba. In ka daka, ka daki jaki a banza, kuma ba dai bari ba. In an jima kaɗan da ya sake. An ce fa a ƙofar prison fa akwai wani wanda shi an je an ajiye shi ne, ya shiga prison ɗin ya fita, ya shiga prison ya fita. Wata rana da ya dinga kuka aka ciro shi, yana fitowa kai ka ce ya tuba, a ƙofar prison ɗin ya karya kan wata mashin ya tsere. Wani musiba ne wannan. Akwai wanda a cikin kurkuku ma sata suke yi. Kai kana kallo, kai ka san akwai wani jinin tsiya a tare da shi. Kai, akwai wani wanda na sani, na gan shi ana masa hukunci saboda wani laifi. Sai wanda yake masa hukuncin, sai nake ce masa, Nasiha, hukuncin da kake ɗin nan, kana ambata masa sunan babansa a ciki. Yace, na ce wallahi bai kyau ba, ba haka ai kamata ba. Sai ya ce, malam, kaga wannan yara da kake kallon su, mu ne maganin su, duk ƴan iska ne da kake kallon su. Ubansa ma haka kafin ya mutu ya ce babansa Allah ji rai, haka muka yi ta fama da shi, shigo ya fita, wiwi yake sayarwa. Ubansa yana wiwi, shi kuma yaron da ya zo ba nan ya tsaya ba, duk wani iskanci yana yi da sace-sace. Shine ake dukansa, yake ce masa duk iskancin ka ba da ka kai ubanka da ya mutu ba. Yana dukansa yana ce masa duk iskancin ka ba da ka kai ubanka da ya mutu ba. Ba musiba ba ne wannan? Ka ga da kai aure ka san wa zaka yar wa da ka aura, a ina da ka je ka samu. Shi yasa da ka ga dattawan nan idan da su yi aure sai ka je ana ce, sai ka ji iyayensu suna ɗaura ma 'ya'yan, ba mu yadda ka je ka aure yar gida kaza ba. To in babanka ya hana ka, ka hannu, saboda akwai abin da ya sani ne wanda kai baka sani ba. Saboda su iyayensu ka ba majority fa dattawan nan da ka gansu waɗannan, wallahi wallahi ba su suka nemo auren wa kansu ba. Babanka ne dai ce je ka gidan wance, ita ce matarka, ko kana so ko baka so, kayi ladabi da biyayya. Ko ba haka ba ne dattawa? Amma a yanzu kai da kanka ne zaka je ka samu ta galleliya wai yar boko, yar iska dai, ko tun daga secondary zuwa diploma zuwa digiri zuwa menene, lecturer yayi waye waye, duka yar iska kawai kaje ka ɗibo su ɗin gayu, baka san waye yake maka kallon banza a titi ba. Yan uwa, ana fahimtar wannan? To kun ga irin wannan musibar ne. Abu na ƙarshe shine, kun ga babban abin da ya lalata mana ƴaƴayenmu a yanzu, duk kuka ga suke sara suka, suka fi ƙarfin kowa, ba su ganin kowa da gashi, suke iskancin da suke so, mutum ya ƙona zuciyarsa, ya ɗauki barandami, ya ɗauki wuƙa burkin ƙota, ya burma wa ɗan uwansa musulmi, ya kashe shi. Na rantse maka da Allah ya samo asali ne ta hanya abubuwa guda uku manya-manya, na tsallake ne. Na farko, na farko, na farko, ka haɗa shi da abin da na faɗa a farko, shine rashin niyya mai kyau lokacin da za a yi aure ɗin. Baka yarda da cewa bautan Allah da ka yi da wannan auren ba, jin daɗinka kake so ka yi, niyyarka ta ɓaci. To yana ƙona zuciyar ɗan da da a haifa. Bincike ya tabbatar da haka. Lokacin da mutum yake tarawa da iyalin shi, sai yana tuno wannan blue film ɗin da ya gani ɗin, yanzu ba matarsa yake kallo ba, blue film ɗin da yake kallo yanzu ba kaman yana kallon wata karuwa ne a ransa. To da wannan ne sai aka samu cikin ya afka cikin matarka. To kai ka san me ka haifa ai, ka san wani irin ciki ne. In kana da hankali ka je ka bata Flagyl ta zubar. An gane? Na'am. To ɗaya daga cikin dalili kenan. Dalili na biyu, ba kwa kai su makaranta. Da yawan yara a yanzu, na rantsi da Allah, musibar da za ta taso, kar Allah ya gwada mana, Allah kuma ya tsare. Kun san mutane da kuke kallon su, ga sunan da yawa kana kallon su, waɗanda suka yi kullum in ka je lungu ko ina da ga yara yam yam yam, kullum tsiro ake, tsiro ake ta yi. To waɗannan yaran in ka je ka duba su, ni na yawo na gani, wallahi tallahi ba makarantan boko ba makarantan addini. Na rantsi da Allah, ko a unguwan nan na yi karo da yara ban san ko guda nawa ba ne. To ka gaya mun waɗannan yaran ya za su yi? Wasu yara fa na same su a cikin anguwan nan fa, na je rafi can, sai na ji wani yaro ya zabga wani uban ashar wanda ko ubansa ya kamata a yi hukunci. Amma yaron nan yayi ashar, sai na ce kai ku zo nan, ku zo nan. Suna zuwa sai na ce kai ina kake karatu? Wannan yayi mun ƙarya, wannan ƙarya. Na ce ku zo ku zauna. Sai muka zauna akan yashi. Na ce kar ku mun ƙarya, ku gaya mun tsakani ku da Allah. Wallahi binciken da ne sai na samu akwai yaran da sun kai shekara 12 da wanda sun kai shekara 15. Na rantse da Allah, kai ka ce drama, ba a taɓa kai su makaranta ba a wannan anguwan ne. To ya kake ji da sauran anguwanni? Ɗan nan in ya zo yi sara suka, in ya zo yi sata, yana da Allah ne? In ya ji kana Allah, shi labarin Allah yake ji. In ya ji kana maganar sallah, shi labarin sallah yake ji. Ni ba na ganin su a nan suna sallah, kuma a can ma in ka je ba za ka gansu. Nakan je sallaci a wayancin masallatai, ba masallacin da zaka gansu suna sallah. Na tambaye ni, ya ce wallahi yanda ka faɗa malam, ba mu ganin su a wani masallaci daga cikin masallatayya. To kaga in sata ne in ta zo zai yi, in shaye-shaye ne in ta zo zai yi, duk wani laifi in ta zo zai yi, kuma yana cin gashin kansa. Kuma duk lokacin da yake son ya je wani waje yana da dama zai tafi abinsa.
Ba uwar da za ta ce masa ina ka je, ba uban da zai ce masa ina ka je, me kake yi, in ya zo da handset ya aka yi ka samu, ina ka kwana, ba a ruwansu. To kaga irin waɗannan yara su ne da ka gansu a irin wannan hali, su kashe wanda suke so, kuma zuciyar tana bushe. Haka ku ɗauki 'ya'yanku ku kai su makaranta. Masu ƙoƙarin su ma lusarai ne, mu ne malamansu. Za ka ga an kawo yaro, malaman da suke kantaran kullum nakan ce musu ku yi haƙuri, islamiyya ba ta sa malami ya canja riga, aikin Allah ne ku samu al'aljanna. Amma in kuna jiran iyaye su biya kuɗi ne, ba abin da za su biya. An fahimta? Mu da kanmu wata ran muka nemo kuɗi mu zo mu biya malaman kar makarantar ta mutu. A na boko kawai yaran da na je na ɗibo su ba sanin uwar ba sanin uban. Ko jiya da iyalai suke ce mun wasu iyaye sun zo gida sun zo mun godiya, na ce ba na buƙata. Dan me za su mun godiya? Ba na buƙata. Sun tunda ba san 'ya'yan ni ina so. A makaranta na kawai na boko yara kusan 80 wanda free of charge suke karatu a makaranta na. Billahi alladhi la ilaha illa huwa, makaranta na boko daga naziri zuwa primary zuwa secondary mutum kusan 80 wallahi tallahi free of charge, ba ko sisin uban kowa. Amin. Ai ba mu faɗa. In muka bar yaran ya za su yi? Kai akwai wani yaro da naje na samo su na zo da su, insha Allahu mahaddatan Qur'ani ne. Kai yaran nan in Allah ya yarda wata rana su za su tsaya a nan su taya mu huɗu ba. Amma wallahi tallahi yaron ba ka san ma yaron yana da uban jahili ne ai. Allah ya sauƙaƙa. Ba za ka wallahi yaron ma ba a san Allah yanda ya masa baiwan hadda. In na zo aka ɗura masa hadda, in ka jin da yake kwakwalwansa take zuƙa take sha, inda kwakwalwansa take zuƙa, yana da ƙwaƙwalwa sosai, akwai su. To irin wannan in ka bashi ai asara ne, ya je na sara suka. Yanzu ɗan da zai je ya ɗauko wasu ma fa har ɗaure wa 'ya'yansu gindi suke akan laifin. Da aka ji gida ɗan iska aka fi so ma, sai ga uba ya fi damuwa da ɗan iska. Ba haka ba ne? ‘Ya'yan kirkin ku ga kunan kun zo kun yi karatun, in na boko ne in na addini ne, kuna saka jamfa kuna kosa, sai ga wani yaro yana saka wani jinsi ya shigo ya ce mama miyan me kika yi? Ce miyan babban bishiyan da kake Dagus bai kyauta ba. To irin wannan ɗan iskan shine, na rantse da Allah, irin wannan ɗan iskan yaron wai shine abin da ake so. To in ban da dabban uba, in ban da jakin uba, alade alade alade, wannan shine abin so. Kaga mutum yana tunzuri akan wani ɗan iska, sai ga kayan ɗan iska kawai an wani an faffasa kwai ta wani irin jago jago jago, wai ga mutum yana ta damuwa an kama masa ɗansa a police station. Na rantse ran da na zama DPO in na dinga duka ma wasu iyaye, wallahi tallahi. To Allah ya shiryar da mu gaba ɗaya, Allah ya shiryar da mu, Allah ya gyara ɓarnar zukatanmu. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah. To gaskiya lokaci ya riga ya ja. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ayyuhal ikhwa, sallu ala nabi sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أيها الإخوة، أيها الآباء، انتبهوا بجانب التربية، لأن التربية هي أهم شيء في العالم وفي حياة الإنسان. لكل أب ولكل أم أوجب الله عليهما تربية أولادهم، فهذا واجب. وبفساد تربية أولادكم يوجب البغضاء والفحشاء والفساد، ويوجب دخولهما النار، نعوذ بالله من النار. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.